Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai. ‘Yan uwa, barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Hidaya, kashi na 22. Wanda marubuciya Kalisa Daidar ta rubuta, wata baiwar Allah da ta nema ɓoye sunanta ta ɗauki nauyin kamuku shi. Da fata Allah ya saka mata da mafificin alkhairi, amin summa amin. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex, nake farin cikin kasancewa da ku kuma fatan alkhairi a koda yaushe. Murmushi Shirin ya yage da kai ya ce, "To Allah ya tsare." Kaka ta ce, "Ato yanzu kai magana, amin dai, Allah ya kai mu lafiya ya da mu lafiya kawai." Juyawa ya fita a ɗakin yana murmushi ya kulle ƙofar. Baffa dai yana ta zaune bai iya ya ce komai ba. Lokaci-lokaci yake kallon wayarsa yana jiran ɗansa Sudes, nan kafin ya iso gidan sai da ya kira shi ya ce ya same shi a gidan Abba. Kaka na kakkaɓe jakarta ta taɓe ta taɓa baki ta ce, "To su matan naka ba su da niyyar zuwa yi min sallama ne, Umaru?" Baffa ya ce, Dama ba wanda zai yi tafiya ake zuwa a yi wa sallama ba baba, amma ai za su zo sallama." Kaka dai bata tsaya ta fahimci farkon maganarsa ba ta ce, "To kar ma su zo mana, zuwan su da rashin zuwan sa duk ɗaya ai a wajena. Me ya haɗi na da su banda kai da ka auro su, matan da suka kusa kashe ni da kwai duk ƙarni Allah ya yi da sauran kwanana a gaba." Baffa na kallon Hidaya ya ce, "Baba, me yasa ake bari tana baccin yamma haka?" Kaka ta ɗaga hannu sama ta ce, "Haka aka saba mata tun daga gun iyayenta wallahi, sakakku ne iyayen nata, duk sun sangarta ta sun lalata ta. Banda haka katuwa wallahi yarinyar nan a ce tana tashi shan shayin dare, baka ga gwangwanayen kayan shayin da na tara ba zan ba 'yan gwangwan. Wallahi za su yi 2,000 fa ko uku kila. Kana magana baccin yamma aiko za ka shekara kana tashinta, magagi kawai za ta yi ta maka maka. To ni ba zan iya wahala ba shi yasa nake barinta, kuma ba na rabo da tofa mata addu'a ba don halinta ba." Bafa ya da kai ya ce, "Hakan ne na da kyau ai." Buɗe ƙofar ɗakin aka yi, Sudes ya shigo da sallama. Kaka ta yi takumi tana kallonsa ta ce, ta janye tsinannen bakin Tana kallonsa ta ce, "Ta janye tsinannen bakin da ta yi maka na zuwa gidan nan kenan. Kai kai dai kan ba ka yi sa'ar uwa ba Sudes, yau kusan wata ɗaya kenan rabona da kai fa." Sudes da idon sake kan Hidaya ya zauna ya cire face cap ɗin da ke kan shi. Baffa ya fara gaidawa sannan ya kalli kaka ya ce, "Ina yini kaka?" Ta ce, "Lafiya lau Sudes. Muna ta shirye-shirye a rashe ashe da rabon za mu haɗu, kai ma ka zo sallama kenan." Ya ce, "Sallama da kaka ta ce, "Ni mana, ga har na gama haɗa kayana." Ya ce, "Haɗa kaya kuma zuwa ina?" Ta ja zaki ta ce, "Indiya mana, ko ba ka da labari ne? Au da yake uwarka ta hana ka zuwa gida, kila shi yasa ba ka da labari. Ai ni da Rakiya za mu kai ta Indiya." Ya waro ido ya ce, "To ai na ga ba da ke za a je ba ne Hajiya kaka." Ta wani buɗe baki ya ce, ko wani ya buɗe baki ya ce miki har da ke za a yi tafiyar kika haɗa uban kaya haka? Kaka ta shiru tana kallon sa bayan ta haɗiye wani yawu da ƙyar ya danne dariya yana zare mata idanuwansa ya ce, "Mami da Shirem ko Junaid ne ai za su yi tafiya. Ai ko a mafarki kika yi za a je da ke ne, ko dai a mafarki kika yi za a je da ke ne ba mu da labari kika tsiri haɗa kaya." Kaka ta juya hankali tana kallon Baffa da ke danna waya. Sudes ya ce, "To ba a ma barin tsofaffi su shiga asibitin don su ma tsofin kansu cuta ne." Baffa ya jefa masa wani kallo ba shiri ya shiru yana ƙoƙarin ɓoye dariyar shi. Kaka dai magana ya maƙale mata sai 'yan idanuwa. Baffa ya gyaran murya ya ce, "Kina ji kaka, ke ce baki fahimci abin nan ba tun farko. Kin ga dole ana son a samu masu ilimi sosai su je tare da ita, sannan kin san yadda zaman asibiti yake, kuma a gaskiya ba za ma su bar ki ki zauna a ciki ba tunda kin manyanta. Shine muka yanke shawara da Ahmadu cewar Hajiya Rahina da Shirin ko kuma Junaid su tafi can ɗin tare da ita don shi Sudes ba zai je ba. Ya ce kin ga ai duk.
Duk ai duk masu ilimi ne, komai zuwa zai yi da sauƙi tare da su, ke kuma daga baya ko kafin a sallame su ne sai a kai ki ki sauka a hotel, a dinga kai ki asibitin kullum kina duba ta. Kaka ta sauke ajiyar zuciya hankali ta ce, to daga kai har Amadun da duk wanda ya kawo wannan shawarar ku je, na bar ku da Allah. Sai kuma ta fashe da matsanancin kuka ta kwantar da kanta saman katon akwatinta. Bafe buɗe baki yana lanta ya kasa cewa komai. Su da duk irin yadda yake dakewa bai san lokacin da ya fashe da dariya ba har da kyakyatawa. Bafe juya fuska da yana kallon sa, miƙewa da sauri yana ƙoƙarin haɗiye dariyarsa ya ce, me kuma abin barin jama'a da Allah kaka daga faɗin gaskiya? Cikin rawar murya ta dafe kirjinta ta ce, ai sun cuce ni ne, sun tozarta ni, sun kunyata ni su des. Yanzu da wani idan zan kalli duniya in ce musu ba da ni za a je ba? Dama ashe da yana da wani mai mahimmanci bayan ni a rayuwar nan, ba ni da labari. Ashe dama Rakiya munafuka alkunguma ce ita ma, ba ni da labari. Wani kukan ta kuma rushewa da shi, kai ka ce yarinya ce. Sudais ya ce, to ai ba a ce ba za ki je ba kaka, cewa aka yi su fara yin gaba, daga baya sai ke da Abba ku bi su. Kaka ta dakatar da kukan da take yi ta daga hannu sama da sauri ta ce, a wallahi na yafi, su ta tafiya har bangon duniya, idan da matsallaki su tsallake bangon duniyar ma, babu abin da ya sha ma fatikai. Dama ai ban da haɗa uban komai da shegiyar makauniyar ba, karambani na ne. Mikewa babbe ya fita daga ɗakin gaba ɗaya ransa a ɓaci. Sudais na nuna ta ya ce, ke dai kin fiye wahala da neman fitina, tsofe-tsofe da ke, ina kike son a kai ki? Jinya ki za a je Indiya a yi ko na Hidaya? Kaka na nuna shi, ita ma ta fici-fici da ido ta ce, wallahi tallahi idan ka bari na maka baki sai ya bi ka, uwarka ce tsohuwa ba ni ba. To sai me dan su Umaru da Amadu sun munafunce ni? Ai dama munafukan ne tun suna yara. Ga dai gari da yawa, maye ai ba ya ci kansa da kansa ma. Dama yanzu nan zan bar gidan nan ga shegen da zai hana ni in tsine masa, babu ruwana. Tana faɗin haka ta miƙe ta fara neman gilanta tana matsar kwalla. Su dai sai kyalkyala dariya yake iya ce, sai ki fi ruwa gudu, ai mu ba mun huta da wahalar ki ba ma, dama duk kin addabe mu kin dame mu. Kaka ta juya tana kallon sa, ta nufe shi ta cakumo shi tana huci ta ce, dan kaza kazan ka ni cewa lalliya. Gwaloye mata ta ƙara rushewa da kuka ta sake shi ta zauna a nan ƙasa tana rera kuka. Suka yi ido huɗu da Hidaya da hayaniyar kaka ta tashe ta, ta miƙe zaune tana bin ko'ina da kallo. A mugun fusace kaka ta ce, munafuka masu sauko min saman gado kan jefar da ke. Tuba baki Hidaya ta yi za ta sauka, su dai sai ƙarasa yana dariya ya kama hannunta ta sauka. Kaka ta ce, dama duk a zo a fitar min da kayanta a ɗaki na kada in ƙona su. Sudais ya nufi ƙofar fita da Hidaya ya ce, ba za dai ki je Indiya ba, idan za ki sa ma ranki salama ki saka. An ce miki tsofaffi na fita Indiya ne, ke a dole za a jirgi, to sai a ɗauna annabawa dai. Daga haka ya fice da sauri kafin ta ce komai ya nufi fat ɗin mami. Baffa na tsaya kamfan tare da Shirin da ya ƙi shiga ɗakin kaka shi dai. Baffa ya kalli Shirin ya ce, me yasa ba za ka bi su ba Shirin? Barista ya ce mun da Junaid za su tafi. Shirin ya shafa kansa ya ce, haka nan kawai Baffa. Baffa ya ce, amma ya kamata ka je a matsayin wanda zai za ka wakilci mahaifinka tunda shi ba zai samu zuwa ba. Shi Junaid sai ya je ko wani lokaci ne. Shirin ya murmushi kawai bai ce komai ba. Muryar momi suka ji ta leko ta ce, ni na hana shi tafiya dakto, tunda ba a maida uwarsa bakin komai a gidan uban me zai je musu Indiya. Baffa ya juya yana kallon ta can ya ce, wannan ba girman ki ba ne Maryam. Bata tanka mishi ba ta juya ta koma. Baffa ya girgiza kai bai ce komai ba. Suna tsaye har Abba ya dawo ya same su a wajen. Abba na ganin yanayin yayan nasa dama bai ce komai ba. Duk suka shiga cikin gidan. Falo suka tadda kaka tana jan akwatinta fuska a tsoki. Momi na daga dining tana dariya ƙasa-ƙasa. Daɗi kamar ya kashe ta. Abba ya ce, na kuma za ki baba?
A mugun fusace ta ce, "Rufe min baki algungumi, ina ruwanka da inda zani?" Ya kwantar da murya ya ce, "Kin gaba ba, tafiyar ma an fasa har sai an miki biza sai duk ku tafi tare." O'o ba ruwana, su yi tafiyar su. Kada wanda ya ce min komai, ni dan an wulaƙanta na an cuce ni, Allah ya haɗa ma kiyama gaba ɗaya kawai. Zaunawa Bafe saman kujera ya jinginar da kansa yana kallonta. Abba dai bai ce komai ba. Junaid ne ya shigo falon da sallama. Kaka ta saki jakarta ta yi mitsi-mitsi da ido ta ce, "Junaida, ashe dama uwarka ba ta da kirki ban sani ba. Ashe sai a haɗa baki da ita a cuce ni ban sani ba. Ni tun da nake Maryam bata taɓa min abin da Rakiya ta min ba wallahi." Da farko tsaye bakin ƙofar sai kuma ya ƙara so ya ce, "Me ya faru kaka?" Kaka ta saka masa kuka ta ce bakinta aka yanke shawarar ba za a je Indiya da ni ba wajen gyaran idon Hidaya. Junaid ya buɗe ido ya ce, "A'a kaka, ai dole ma za ki ji, ga biza nan nan ana maki. Idan ya so bayan an gama ni da ke sai mu bi su daga baya, ni ma ai babansu zan yi ba yanzu." Ta mararrace ta ce, "To ai sai ai ba su ce min haka ba, sai cewa suka yi banda ni kawai. Wani har ce min yayi ni ma kaina cutar ce, me zai kai ni Indiya, wato wai ni ce cuta, har da ce mun wahalalliya. Abinda ni dai na san ubansa ya tsaga ba ni ba." Junaid ya ce, "A ki haƙuri don Allah, tafiya kam za a yi da ke insha Allah, kawai dai daga baya ne za mu bi su." Kaka ta ce, "To dawa dawa za a tafi ɗin?" Ya ce, "Mami da Shirin." Mami da ke dining har sannan ta sauko zuwa cikin falon cike da gadara ta ce, "Na ce babu inda Shirin zai je, a nemi wani amma ba shi ba, inda ya har ni na haife shi ban cancanci zuwa ba, to shi ma bai cancanta ba, kada a sake ambatan sunansa masu tafiya." Kaka ta buɗe baki tana kallon ta ce, "Waye wannan kuma? Daga gidanku kika zo da Shirin ɗin da zaki nuna mana iko a kan shi, ko kuwa shakiyanci ke damunki? Ka ji min jarababbiyar mata, to wallahi sai an je da Shirin. Kai idan zuciya ta ɗebe ni ma sai in ci shi kaɗai zai kai ta gyaran idon, kada wanda ya bi su. Ke yawa za ki ce ba zai je ba, wahalalliyar mata kawai. Nan nan ƙanwarki ta zo nan gidan ran nan kamar abin arziki, amma saboda tambaɗewa na samu labarin ba a gidan take kwana ba, sai fita da daddare ta dawo mana da safe, to gidan uban wa take kwana? Baki ɗau mataki akan wannan lamarin ba sai dan an ce Shirin zai je Indiya da Hidaya." Kaka ta kalli Abba a fusace ta ce, "Kai Amadu, dawa dawa za a tafi goben?" Ya ce, "Rahina da shi Shirin ɗin, daga baya sai ke da Junaid ku bi su." Kaka ta ce, "To dole da Shirin za a tafi, idan ma kowa bai je ba sai Shirin ya je wallahi." Momi ta ce, "Oke, ya tafi, baki na ma ya ishe sa ai." Kaka ta nufe ta tana tafa hannu ta ce, "Bakinki na banza, bakinki na wofi, babu abin da bakinki zai mishi, ai ubansa zai yi ma biyayya. Don haka a gantale bakin naki zai zaga duniya ya dawo ya faɗa kanki, ba dai kan jikana ba, gantalalliya kawai." A nutse momi ta ce, "In har Shirin ya taka ya fita gidan nan zuwa wani ƙasa, wallahi sai na tsine mishi." Tana faɗin haka ta bar falon sama, Shirin da yana tsaye gefen abban shi. Kaka ta ce, "Ke kuma tsinuwar Allah ya tabbata a kanki, na mutum ba na mutum ba. Zan ga uban da ya isa ya hana Shirin zuwa Indiya." Abba da gaba ɗaya ransa ya gama ɓaci ya bi bayan momi. Babba da ya taɓa baki bai ce komai ba. Kaka na kallon Junaid ta ce, "Ni dai zo ka ga ka kai ni gidan kawunka yanzu. Wallahi raina ɓaci yake idan ina ganin mutanen gidan nan. Ka kai ni can ko za a kwantar min da hankali." Ya murmushi ya ce, "To mu je kaka." Ta ce, "Amma ai abun ba hauka ba ne, ba na kai masa ƙaton akwati ba. Bari in buɗe in ɗau kayana kala ko 10 ne." Shi ya ja mata akwatin har ɗakinta, tana biye da shi tana goge guntun hawayenta. Washe gari da asuba mami ta gama duk shirinta ta shirya Hidaya suka fita zuwa falon Abba. Abba ya gama da duk medical report ɗin Hidaya a envelope ya miƙa ma mami ya ce, "Amma za mu tafi, ku yi ma kaka sallama tukunna ko?" Mami ta amsa ta ce, "Insha Allah." Abba ya kalli agogo ya ce, Ya kamata mu sauri, kar ku yi missing ɗin jirgin naku. Mami ta ce, "Haka ne." Abba ya ɗau wayarsa yana mamakin rashin ganin Shirem a masallaci, dan bai daɗe da shigowa daga masallaci ba shi ma. Dialing number sai ya ji switch off, ya kuma kira a kashe. Mami dai kallonsa kawai take, bata ce komai ba. Abba ya dinga kallon wayar tasa, can ya miƙe ya ce, "Mu tafi kawai in kai ku gidan honorable ɗin, daga can Junaid ya kai ku can train station ɗin." Ta ce, "Shirin ɗin fa?" Ya ce, "Kar ku damu da wannan." Mai gadi ne ya shigo ya ɗau kayan Mami da Hidaya ya sa bayan motar Abba. Mami ta ce, "To baka yi ma daughter ɗin taka da Allah ya sa aiki a yi sa'a ba?" Abba ya murmushi yana kallon Hidaya da ke sanye da ƙananan kaya sai baby hijab da ke kanta, tana riƙe da hannun Mami. Kamo hannunta ya ce, "Safe trip dear, Allah ya kai ku lafiya, ya sa a yi komai a sa'a, ya baki lafiya idanki." Ta kamo hannunsa a hankali ta ce, "Abba, zan fara gani ni ma?" Yana murmushi ya ce, "Insha Allah dear." Ta ɗan yi shiru sai kuma ta ce, "To ba zan fara ganin Amina ba?" Abba da Mami duk suka yi shiru suna kallonta. Hawaye ne ya kawo idanta ta ce, "Ta ce min ita zan fara gani fa." Abba ya jawo ta jikinsa, "Za ki ganta insha Allah daughter. Mami ma ai aminki ce." Ta gyada mishi kai, ya share idanta suka nufi gun mota. Mami na biye da su a sanyaye, sai bayan da ya shigar da Hidaya motar Mami ta ce, "Ba za a yi ma matarka sallama ba?" Ya ce, "No, rabu da ita." Mami bata kuma cewa komai ba, ta buɗe front seat ta zauna, suka fita gidan zuwa gidan Alhaji Imran, baffan su Junaid. Ɗakin da aka sauke kaka Mami ta shiga da Hidaya bayan sun gaisa da Hajiya Zuwaira ɗakinta. Kaka na zaune ko hasken gari bai yi ba, ga kayan karin kumallo iri-iri a gabanta, tana haɗa shayi cikin katon mug. Mami ta zauna saman kafet tana murmushi ta ce, "Na kwana kaka." Kaka ta ce, "Lafiya lau. To ina zan samu haka a gidanku?" Murmushi Mami kawai take yi, can ta ce, "To mu kaka za mu tafi, a yi mana addu'a. Allah ya sa mu je a sa'a, a yi sa'a kuma Allah ya kawo ku lafiya." Kaka ta ce, "To Allah Ubangiji ya kai ku lafiya, ya sa wannan marainiya ta fito lafiya. Allah kar ya ba mu kunya, ya sa idanuwan nan su rufa mana asiri su buɗu." Mami ta yi ƙasa da kanta ta ce, "Amin." Kaka ta ce, "To matso da ita yi mata da." Mami ta mai da Hidaya kusa da kaka, kaka ta yi duk suran da ta sani da su Ayatul Kursiyu da Amanar Rasulu duk ta tofa mata, ta ce, "Allah Ubangiji ya sa a yi aikin ya rufa mana asiri, ki fara ganin kowa kamar yadda ake ganin ki. Daga ƙarshe kuma Allah ya ba ma ɗana ladan uban kuɗin da ya kashe miki. Allah ya masa albarka, ya sa ke ma ki ji kansa wata ran, kada ki mana batulci." Idan ne ta shiru tana kallon space ɗin, kaka ta ce, "Ka ji gantalalliya, ba za ki ce amin ba, ko kina da niyyar butulci ne yasa kika yi shiru ba mu da labari?" Mami ta yi murmushi tana kallon Hidaya ta ce, "Ki ce amin daughter." Hankali Hidaya ta ce, "Amin." Kaka ta ce, "To maza ku tafi, kada jirgin ya tafi ya bar ku. Ba mutunci ne da su ba, haka suka so min zuwa umara. Suka so min zuwa umara na ƙarshe, Allah ya fi su." Mami ta ce, "To kaka, mun gode da addu'a. Ba za ki fito ku gaisa da barista ba?" Ta ce, "Waye kuma barista? Da Allah ki rabu da ni kada raina ya ɓaci, yayi ta kansa yi ta kaina." Mami ta miƙe ta ce, "To Allah ya sada mu da alkhairinsa kaka." Kaka ta ce, "Ki addu'a sosai kafin ku hau wannan bala'in na bature wai jirgi." Mami ta ce, "Insha Allah." Kaka ta ce, "Da shirin ɗin da za a je ko?" Mami ta ce, "Insha Allah." Kaka ta ce, "To duk Allah ya tsare ku, ya yi muku albarka, ya sa a yi wannan aikin a sa'a." Mami ta ce, "Insha Allah kaka." Daga haka ta fita ɗakin. Abba na zaune a falo da Alhaji Imran. Ganin Mami ya ce, "Lokaci fa na wucewa, kada ku yi missing ɗin jirgin." Mami ta ce, "Ka sami shirin ɗin?" Abba ya ce, "No, tare da Junaid za ku tafi." Shigo Mami ta yi, ya miƙe ya ce, "Eh, na kira Junaid ɗin, ya shirya yanzu." Mami ta zauna tare da Hidaya. Alhaji Imran ya ce, "Allah Ubangiji ya tabbatar da alkhairi a tafiyar." Mami ta ce, "Amin baffa." Ba ɗan lokaci ba sai ga Junaid da traveling bag ɗin shi ya sauko ƙasa. Abba na kallon shi ya ce, "Ina fatan dai baka ce maka ka komai ba." Junaid ya ce, "Ai ban shiga ba." Abba ya ce, "Good."
Har motar Abba da ke fake a waje Alhaji da matarsa suka raka su. Alhaji Imran na kallon Junaid ya ce, "Na yi maka transfer yanzu in case da buƙatar wani abu a can. Allah ya kai ku lafiya, ya sa ya aikin asa'a." Junaid ya ce, "To baffa, Allah ya saka da alkhairi." Abba yi ma Alhaji Imran godiya, haka mamami, sannan suka ɗau hanyar train station na hayar rasa. Junaid na zaune a backseat da Hidaya ta kwantar da kanta saman shoulder ɗinsa, a hankali ta ce mai, "Good morning." Ta nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, mu kwana lafiya.